Mu wanye lafiya. Sai babi na 132. Wa alaikum salam. Ai na yi magana a baya. Ƙarin bayani akan me? Riƙe carbi ko counter. A ƙara bayani. Na amsa tambayar nan sau uku a masallacin nan. Shekara ta 2021 na amsa, 2023 na amsa, da 24 na amsa. Ba bukatan tambaya sai an yi ta maimaita ta, amma dai kawai abin da zan ƙara na bayani, ni na ɗauke ta matsala ce mai sauƙi kuma matsala ce khilafiyya. Kowane mutum zai ɗauki abin da ya fahimta ne ya bauta wa Allah da shi. Fatawar da na amsa a baya, a cikin ku ba wanda ya ga ina riƙewa, ko akwai wanda ya ga ina riƙewa? Amma shi a babin ilimi, in ka zo magana, ba za ka kafa hujja kaɗai da abin da kai kake ba, da abin da shari'a ta ce ko malamai suka fahimta bisa ga nassosi, shi kake kafa hujja da shi, ba kawai da aikinka ba. Abin da na faɗa a baya shine cewa yin tasbihi da hannu bisa ga bayanai da ya tabbata a nassosi da kuma bayanan malamai, yi da yatsu a fahimta ta yafi falala, yafi dacewa da sunna, kuma shi nake aikatawa. Amma wanda buƙata ta kama don yayi counting ko da wata na'ura asibha ar-rakmiyya, wato digital counter, ko ya ɗauki ƙwallon dibino ko duwatsu ko ya riƙe carbi ya yi counting, in dai ya yi ne kawai don ya irga tasbihi, ba wai ya riƙe wannan ɗin a matsayin ibada ba ne, cewa wannan ɗin halal ne. Wannan kuma ba wai fahimtar Isa ba ne na ce, fahimta ce ta manya-manyan malaman duniya. Ina ga na yi bayani a shekara ta 2021 mai ɗan tsawo a kai. Abin da kawai zan ƙara maybe shine akan nassi ɗin. Yawanci hadisan da ake dogara da dama a kai na hana tasbihi din, na cewa an ga manzon Allah ya ga ana tasbihi da ƙwallon dibino ko na Abu Hurairah, da yawansu ba su inganta ba. Min babil misal, idan muka duba kaman hadisi na Aisha yar gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an, da take cewa babanta Ibn Abi Waqqas da manzon Allah sun shiga alamra'atin, wajen wata mace, wa baina yadaiha, gaba gare ta akwai annawa awil hasa, wato kaman ƙwallon dibino ko tsakuwa, tana tasbihi. Sai manzon Allah ya ce, wa ya ce ki da? Ya ce mata, ai da kin bar wannan na baki wani tasbihi da yafi wannan falala, ko kuma ya fi shi falala. Sai bata ta ce me kenan? Wani tasbihi ya bata? Subhanallah adada ma fi sama, subhanallah adada ma fil ardi, subhanallah adada ma baina zalika, zuwa ƙarshe. Sai bata wannan. Wannan hadisi, asalin hanyar da ta shahara na cewa manzon Allah ya ga ana yi bai hana ba, amma kuma sai ya ba da wanda ya fi wannan falala, hadisin da ya shahara a nan yawanci da'ifi ne, shine hadisi riwaya na Khuzaima. In muka duba cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha Sayyi fil Umma na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ƙarƙashin hadisi na 83 a volume na farko, inda ya ce ni'mal mudhakkir al-musabbih da kuma awil misbaha a wata riwaya. Wannan hadisi in ma da'ifi ne ko maudu. Amma ƙarƙashin hadisi na 83 a cikin sahiha din, a cikin da'ifa, ya kawo isnadin wannan hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqqas da Aisha, sai ya ce a cikin isnadin akwai Khuzaima. Shi Khuzaima rawil hadith din, sai ya ce majhuli ne, don Imamu Zahabi cikin Almizan ya ce ba a san shi ba. In an ce mutum majhuli ne, ba a kafa hujja da hadisinsa. A wurin malaman akwai illolin da sun shiga hadisi ba a kafa hujja. Akwai kaman al-kadhib, na biyu akwai at-tuhuma bil kadhib, na uku akwai al-fisq, na huɗu akwai al-bid'a, na biyar akwai al-jahala, na shida akwai fashul ghalad, na bakwai akwai kasratul ghafla, na takwas akwai su'ul hifzi, na tara akwai mukhalafatu thiqat, na 10 akwai wahami. Waɗannan dukkan illa ɗaya ne a wurin malaman ajjarhu wa ta'dil. Idan mutum ya siffata da ɗaya, ana iya mai da hadisinsa. To Khuzaima da ya ruwaito hadisin a nan bai inganta ba. Amma sai dai kuma shi Sheikh Muhammad Nasir da ya magana cewa wannan hadisin bai inganta ba a cikin da'ifa ƙarƙashin hadisa 83, akan Khuzaima ya magana. Sai Sa'idu ibn Abi Hilal shi ma yana cikin isnadin. Amma idan ka bar wannan isnadi, akwai kuma isnadin da aka samu ya inganta da cewa manzon Allah ya ga ana irgawa amma bai hana ba.
Ita kuma riwaya ɗin ita ce wannan hadisin da na faɗa, riwayar Abu Dawud ne da Tirmizi. Abu Dawud ya kawo hadisi na 1500, Tirmizi ya kawo shi hadisi na 3568. So shi wannan hadisi, wannan hanya ta Khuzaima bata inganta ba, amma akwai hanyar da ta inganta cewa manzon Allah ya ga wata mace tana irgawa amma bai hana ta ba. Hanyar da ta inganta ita ce hanya ta wani magabaci da ke kiransa Harmala bunu Yahaya bunu Abdullahi bunu Harmala bunu Imran. Shi Harmalan da ya kawo hanyar da ta inganta fiƙa ne. In ka duba cikin Siyaru Alamin Nubala, Imamu Zahabi rahimahullah ke cewa faqihun muhaddithun mujtahid. So dukkan malamai ba su da suka akan Harmala, hanyarsa ta inganta, kuma ba a kanta ne Sheikh Muhammad Nasir ya da'afa ba. In ka duba Al-Misbaha Hukumuha wa Tarihuha na Sheikh Bakar Abu Zaid da yake Kutaib, ai a shafi na 16 shi ma akan hadithin Khuzaima ya magana, ba akan isnadin Harmala ba. Shafi na 16 da na 17 da na 18. Amma hanyar Harmala babu wanda ya soke ta. Sannan a hanya idan ka ɗauka na Harmala, Hafiz Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi, babban malamin hadithi ne, ya inganta hanya ta Harmala, ya ce ingantacciyar hanya ne. Don Harmala ɗin fa ɗalibin Imamu Shafi'i ne, sannan malamin Imamu Muslim ne. Hatta Imamu Muslim ya yi karatu gabansa. So da haka babu suka akan isnadinsa kwata-kwata. Shi kuma ya kawo cewa manzon Allah ya ga ana irga tasbihin bai hana ba. So ala ayyi halin, abin da zaka ɗauka shine cewa halas ce, amma shi mai aikata da hannu yayi, sai ka ce to da hannu yafi falala, yafi lada, kuma shi yafi dacewa da sunna. Wannan shine ka'ida. Yafi dacewa da sunna, yafi falala. Amma tun da ga isnadin ya inganta bai hana ba, to kuma bai zama cewa yin hakan ya zama bid'a ba idan ya zama an yi ne kawai a matsayin a irga. Muna fahimtar wannan da kyau? Don haka hanyar Harmala ta inganta. Shi kuma Harmala din ya ruwaito daga Abdullahi bin Wahab ne. Akwai hanyar Abdullahi bin Muhammad, akwai hanyar Harmala bin Yahaya bin Abdullahi bin Harmala bin Imran, akwai wanda ta biyo kan shi Abdullahi bin Imran. Wannan hanya ce ingantacciya, Imamu Ibn Hajar rahimahullah ya inganta ta. Kuma akan wannan yasa in ka duba ainihin Alfutuhatun Rabbaniyya a mujalladin farko, namba na 244, 244, an kawo fatawar Ibn Hajar cewa dogaro da wannan ya tafi akan ƙirga tasbihi da wani abu halal ne, don hanyar Harmala ɗin nan ingantacciya ce. Sannan baya ga haka, a 'yan baya baya akwai Sheikh Shu'aibu Arnaut. Sheikh Shu'aibu Arnaut ya daga cikin manya-manyan malaman hadisi a wannan karnin. Akwai Shu'aibu Arnaut, akwai Abdulkadir Arnaut. To shi Shu'aibu Arnaut iya cikin manya-manyan malaman hadisi, ya rasu kamar shekara 2016, zai zama kamar shekara 9 da suka wuce ya rasu, wanda shi ma sun yi zamani ɗaya da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. To shi ya yi ta hakikin takardu da shi ma kuma abin mamaki ɗan Albaniya ne. Sunansa Shu'aibu bin Muharram Al-Albani Al-Arnauti. Wannan shine asalin sunansa. Shi ma ɗan Albaniya ne, amma an haife shi a ƙasar Syria, a nan yayi karatun hadisi. To shi ma ya ɗauki hadisi na Harmala, wannan isnadin da ya ta hakikinsa ya ce ingantacce ne. Yana da manya-manyan ayyuka na hadisi. Ya yi ta hakikin Musnad na Imamu Ahmad da ta'aliki, akwai mujalladi 50 nasa ne. Akwai Siyaru Alamin Nubala, 25 volumes nasa ne. Sunan na Imamu Tirmizi rahimahullah, akwai volume mai 16 nasa ne. Akwai littafin Imamun Nasa'i, Sunan nasa mai volume 14, akwai mai volume 12 nasa ne. Akwai na Dara Kudni mai volume 6 nasa ne. Ya yi manya-manyan ayyuka. Shi ma da ya ta haƙiƙin hanyar Harmala sai ce wannan hanya ita ma ingantacciya ce, kuma ba ta daga cikin hanyoyi fi ma zahara lana da cewa sauran magabata suka soke ta. Kamar Albani rahimahullah magana akan riwayar Khuzaima ne. Shi Bakar Abu Zaid cikin Almisbaha da ya magana shafi na 16, 17, 17 akan hanyar wane ne? Akan hanyar Khuzaima yayi magana, ba akan hanyar Harmala ba. Hanyar Harmala in ka soke shi, sai ka soki Imamu Shafi'i, ka soki Imamu Muslim, don Imamu Muslim ma ɗalibinsa ne. So da aka alayi halin wannan isnadi, a magana mafi inganci, mafi ƙanƙanta a ce isnadi ne mai kyawu, mafi ƙanƙanta iya da daraja da cewa isnadi ne hasanun, wanda yake mai kyau, shine mafi ƙanƙanta. Wannan kuma ba iya nufin cewa wai bayanin da ake yana nufin cewa ba ka riƙe na'urar tasbihi yanzu sai ka riƙe ba. Ba haka yake nufi ba. Yi da kake da hannun, a fahimta ta bisa ga bayanan malamai da nasosi, ya fi falala, ya fi lada.
Amma kuma in ka ga wani ya riƙe manufar, kar ka muzanta masa zato idan yana da buƙata. Saboda akwai lokacin da kai sai ka ki abu, sai kana ga wani abu daga sai ka ce wannan ga wani batacce. To a ka'ida ka yi wa mutum insafi, adalci, ko da kai ba ka yi, iya daga cikin mafi muhimmancin karantarwar musulunci. Shi yasa manzo Allah ke cewa akwai ababe guda uku, duk wanda ya cika su to imaninsa ya cika cif cif. Daga ciki akwai al-insafu min nafsik, yin adalci. Ba wai sai kana yi ba, akalla dai ka san wanda ya riƙe, oke, da ga fahimta ta, ashe kenan abin da ya riƙe na iya zama halalci. Wannan kuma bai hana ka yi nasiha kada a yi mubalaga, a wuce gona da iri wajen yi. Wannan kuma daidai ne. Wani ya ɗauka idan bai riƙe bai addu'a ma addu'ar Allah ba zai karɓa ba. Kaga wannan mubalaga ne. Ko rikewan wata siffa ce kadai ta tsoron Allah, kaga wannan duka ya wuce gona da iri. Wannan ba zai hana a yi inkari na wuce gona da iri wajen riƙe ba, amma wanda ya riƙe ta a matsayin na'ura don ya irga bautan Allah, kusan jumhur na malamai duka sun tafi akan halascin haka. In zan ƙara muku references ko da guda biyar saboda kada ya hana mu kammala babi don. Idan muka duba kaman Imamu Shaukani rahimahullah, asalin sunansa Muhammad bunu Ali bunu Muhammad bunu Abdullah ash-Shaukani, shine mai Nailul Autar. Idan muka duba Nailul Autar, ya buɗe babi guda da yake buɗe halascin yin tasbihi da yatsu, sannan da halascin irgawa ko riƙe na'urar da za a irga. Idan ka duba Nailul Autar a volume na 2, namba na 359, babi guda ya buɗe kuma akai wannan yarin jayar. Imamu Shaukani rahimahullah wanda suka jaddada sunna a duniya, in dai wai fahimta ce ta haƙiƙanin karantar fiyayyen halitta, iya cikin waɗanda ake irga su suka kai makura wajen ƙoƙari. Duk wanda ya san tarihin San'ani da ya rayu sama da shekara 200 da in kai ya koma ga Allah, zai tabbatar da cewa ya kai makura wajen jaddadawa. Duk abin da mutum yake da'awa a yanzu na bin fiyayyen halitta, Imamu San'ani su suka jaddada karantarwa bayan lokaci mai tsawo. Baya ga wannan akwai kaman fahimta ta Imamu San'ani. Idan muka duba cikin Subulus Salam, sharha na Bulugul Maram, volume na 2, namba na 88, a ciki shi ma ya yi bayani cewa yin tasbihi da hannu ya fi dacewa, amma yi da na'ura wannan halal ne idan akwai buƙata. Akwai counter yanzu, akwai smart chips ma da ake sawa a jikin ɗan adam da ke iya counting abin da kake yi. Shi ma nan gaba za a buɗe babin da sani. So shi ma a nan ya ba da fatawa irin wannan. Ga ta Ibnu Hajar da na faɗa, wanda yake a cikin Futuhat ar-Rabbaniya, volume na farko ko namba na 244, shi ma ya yi bayani akan cewa ja'izun, halal ne. Ibnu Hajar rahimahullah a ɓangaren hadisi, wallahu alam, a wannan zamanin namu ba a yi mutum kamar sa ba, amma shi ma ya inganta hadisin, ba a yi mutum kamar sa ba. Duk waɗanda muke yabawa suke ta haƙiƙin hadisi, ban san wanda ya kai sanin asalin rijal na hadisi ba, wallahu alam. Amma dai ka je ka karanta ayyukansa, in kai ɗalibin ilimi ne za ka fahimci me nake nufi akan haka. Na huɗu, Shekul Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah, shi ma tafi akan cewa yi da hannu shine sunna, ya kuma nuna cewa kada a riƙe wata na'ura a matsayin shi'ar ne na addini, amma in aka irga da wata na'ura ko counter ko duwatsu ko ƙwallon dibino ko carbi, a nan ba laifi ba ne. Mu duba Majmu'ul Fatawa, juz'i na 22, namba na 205 da 206, shi ma ya yi magana a kai. In za mu daɗa a 'yan baya ko a wannan zamanin, ga Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, ga kuma Al-Liqa'ul Maftuh. Al-Liqa'ul Maftuh ya yi magana a volume na 3, namba na 30, ya yi magana mai tsawo a kai, ya kawo bayanin cewa in an tambaye cewa shin yin bidi'a da ya ce a'a, abin da zan iya faɗa shine cewa mutum ya yi da hannunsa shi ya fi dacewa, kuma haka na fi karantarwa, amma in akwai buƙata mutum ya irga don kada ya bata ko saboda ya sauwaka masa, ya ce wannan halal ne. Ibn Uthaymin rahimahullah ba wanda ke da kokwanto akan ai malami ne da ya san addini ko. Haka Bin Baz rahmatullahi alai a cikin Nurun Alad Darb, shi ma an tambaye shi, ya ba da nassin fatawa din da na faɗa, ya ba da ita Bin Baz rahimahullah ta'ala. Haka Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan, wanda iya cikin manya-manyan malaman da suka san addini a wannan zamani da ake kafa hujja da su. Idan muka duba cikin koda a Shamila, volume na 2, namba na 682, ya ba da nassin fatawa cewa yi da hannu ya fi dace, amma in an ƙirga ba a aikata bidi'a ba, halal ne. Duk wannan bayani muna yi da don babin insafi, ba wai sai don za mu aikata ba, saboda matsala ta ilimi insafi ake me Ake a cikinta. Haka baya ga wannan akwai Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya. Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, kusan dukkan manya-manyan malaman mamlaka suna da wakilci a Lajnatu Da'ima. Dukkanin ijma'insu da suka yi amsa tambayar sun amsa cewa yi da hannu yayi falala, amma irgawa halal ne. Ko da counter, ko da ƙwallo, ko da carbi, suka ce halal ne. Mu duba volume na 24, namba na 291, sun ba da wannan fatawa. Sannan ya isa ko a ƙara? Akwai Darul Ifta na Misir, kuma a Misir su ne mafi girma, su ne suka ɗan ce riƙewan ma mandubi ne su a wurinsu, mandubi ne idan zai baka nutsuwa. Dalilinsu su kuma Darul Ifta, reason ɗin shi ne cewa ai misali za ka irga tasbihi guda 100, sai ka ce kar na yi kuskure, bari in nemi abin da zai taimaka mini na irga. Lokacin da kake so ka kiyaye irgen, wa kake yi biyayya? Manzon Allah kake, don ya ce ka yi 100, sai ka ce kar na saba masa, bari in nemi na yi abin daidai wa daida, kar na saba abin da ya ce a yi. Suka ce ai son koyi da shi ne ya tilasta kake counting, kake kiyaye irgen nan kada ka yi kuskure. Wannan sun yi shi a cikin silsila na fatawarsu, fatawa namba ta 4360. Baya ga haka, in muka duba ko da a shabaka da ake fatawoyi, akwai Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, na daga cikin manya-manyan malaman mamlaka, iya Masjidun Nabi na sau da dama nakan ziyarci majalisinsa, yana kuma lima a masallacin Quba. Shi ma an tambaye shi, akalla ko a YouTube akwai wurare sun kai huɗu da aka tambaye shi, a dukkaninsu zai ce yi da yatsu ya fi dacewa, amma wanda ya ƙirga kawai in dai don dabutsi na adadi ne, in dai kawai don kirge ne, a nan bai aikata bidiya ba, halal ne ya irga in dai don dabutsi na adadi ne. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh Mustapha Al-Adawi, ita ce fatawa ta Sheikh Muhammad Hassan da ke Misira, ita ce da dama ma na malamai. Wannan kawai dan misalai ne, kare cinye lokacin. Wallahu ta'ala alam. Wallahu alam. Eh, wallahu alam. Wannan dai kawai a taƙaice ne. Ibrahim, an gaya maka abin da kake so? Injiniya, ya ishe ka ko a gara? Ok, to gaba ne, ba damu. Bismillah malam, mu je babi na ƙarshe. Amin. Babi na 132 ko?
من أنواع الخير والآداب الجامعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان جنح الليل أو أمسيتم فكفوا صبيانكم، فإن الشياطين تنتشر حينئذ، فإذا ذهب ساعة من الليل فخلوهم وأغلقوا الأبواب واذكروا اسم الله، فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا. وأوفوا قربكم واذكروا اسم الله، وخمروا آنيتكم واذكروا اسم الله، ولو أن تعرضوا عليها شيئا، وأطفئوا مصابيحكم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من أنواع الخير والآداب الجامعة.
الخير والآداب الجامعة.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
النبي صلى الله عليه وسلم:
إذا كان جنح الليل
إذا كان جنح الليل
أو أمسيتم فكفوا صبيانكم.
أو أمسيتم فكفوا صبيانكم.
فإن الشياطين
فإن الشياطين
تنتشر حينئذ.
تنتشر حينئذ.
فإذا ذهب ساعة من الليل
فإذا ذهب ساعة من الليل فخلوهم.
فخلوهم. وأغلقوا الأبواب.
وأغلقوا الأبواب.
واذكروا اسم الله.
واذكروا اسم الله.
فإن الشياطين
فإن الشياطين
لا يفتح بابا مغلقا.
لا يفتح بابا مغلقا.
وأوفوا قربكم.
وقربكم.
واذكروا اسم الله.
واذكروا اسم الله. تفضل.
وخمروا آنيتكم. واذكروا اسم الله.
واذكروا اسم الله.
ولو أن تعرضوا عليها شيئا.
ولو أن تعرضوا عليها شيئا.
وأطفئوا مصابيحكم.
وأطفئوا مصابيحكم.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.
وعلى آله وأصحابه أجمعين.
وعلى آله وصحبه أجمعين.
Babi na 132, saura minti nawa? Na'am, minti 5. To, wannan hadisi riwaya ne na Jabir bin Abdullah, babi na 132, da cewa min anwa'il khair, nau'uka na alheri da yawa, wal adabil jami'a, da kuma ladubba da suka tattaro abubuwa da yawa na ilimi a ciki. Riwayar Jabir bin Abdullah ne, hadisin iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, ya zo a hadisi na 3577, cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar da mu ladubban 'ya'ya. Wannan ladubba suna da matuƙar muhimmanci da Allah mu kiyaye su akan 'ya'yanmu. Hadisi na 3577 a cikin Sunan na Tirmizi, cewa idza kana junhul laili, idan ya kasance duhun dare ya shigo, zulumat na dare ya fara shigowa, au amsaitum, ko yammaci yayi, irin wajen ƙarfe 6 zuwa 6 da kaɗan a yanzu, Annabi ya karantar da mu wasu ladubba.